Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Ahmad, da fatan kana lafiya, barakallahu fik. Abinda ake nufi da aqida shine abinda mutum ke kudurtawa na imani da Allah. Abinda mutum ke kudurtawa na imani da Allah subhanahu wataala, da imani da manzanninsa, da imani da ainihin wato littattafan da Allah ya saukar, da imani da ainihin wato manzanni, da imani da ranar tashin alkiyama, da imani da kaddara mai kyau ko mummuna. Idan kana karatun tauhidi to wannan zaka gani, yawa wannan zaka gani. Abinda kuma yake resantuwa na aƙidin mutane, za ka ga cewa duk wani wanda aka jingina shi zuwa ga wata aƙida wacce ba ta sunna ba, za ka ga cewa a cikin wayannan tussan aƙidu akwai wanda yake saba mawa, imma sabawa ta kafircewa ko kuma sabawa ta rashin fahimta ko kuma sabawa da za a jingina mutum zuwa ga bata kai tsaye. Wanda fa duk wanda ya saba ma ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, abu guda biyu ne, ko da ya zama batacce ko kuma ya zama kafiri. Ina fata malam ya fahimta. So kenan aka ce duk musulmi yana da aqida, eh haka ne, duk musulmi yana da aqida. Babu yanda za a zama musulmi kuma a ce baka da aqida, saboda abin da ake nufi da aqida shine abin da ranka ke kudurtawa, abin da ranka ke gaskatawa, sannan harshen ka ke furtawa. Ina fata an fahimta. Yawwa, sannan kuma gabanka suke yin aiki da wannan abin. Ina fata malam ya fahimta. Yawwa, to idan aka ce aqidar Tijjaniya misali, zan baka misali da aqidar Tijjaniya. Aqidar Tijjaniya ta ci karo da wa'annan asillai na aqida. Ta ci karo da wa'annan asillai na aqida. Misali aqidar imani da Allah. Aqidar imani da Allah, to aqidar Tijjaniya ta ci karo da wannan aqida din. Sannan kuma ta ci karo da aqidar imani da manzannin Allah. Ina fatan an fahimta. To a cikin bayani ne zaka iya gane wa'annan gabobin gabaki ɗaya. A ina ta ci karo da imani da Allah? Shine a Tijjaniya ana yadda wasu su zama ababen bauta kuma bayan Allah. Ana yadda cewa mutum ya roki wani Allah, ya ce wato annabi ya cece shi, ko kuma ya ce gausu zaman ya agaje shi da sauransu. Ina fata an fahimta. To kaga wannan direct yana taba imani ne ga Allah subhanahu wata'ala. Aqidar imani ga Allah yake rushewa gabaki ɗaya. Sannan aka yi magana akan aqidar imani da manzannin Allah kuma, manzan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sakamakon annabawa, shine shugaban manzanni. Sannan bayan shi babu wani annabi. To za ka ga cewa suna yi mai tarayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya faɗan wata magana ko kuma yayi wani aiki, kaga yan Tijjaniya ba ruwansu da wannan aikin. In kai wannan aikin ma za su iya musguna maka, su hantare ka da wata magana, ko su ce kai dan ci baya ne, ko kuma su ce da kai wa ya ga maka ana iya koyi da manzon Allah. Alhalin Allah ne fa ya ce mi koyi da shi. To yaya za a ce Allah ya san ba za mu iya koyi da shi ba kuma zai ce mi koyi da shi? Ina fata an fahimta. Allah madaukake ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah madaukake ce ya farlanta mana yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin koyi ne nagari, abin koyi ne mai kyau, inji Allah subhanahu wataala. To sai yan Tijjaniya suka ce a'a, ba za ka iya koyi da shi ba. Ina fata an fahimta. To kaga wannan duk yana shafar imani da Allah da kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta. Sannan idan ka faɗaɗa a cikin su akwai wato masu aƙidar wahdatul wujud, wayanda suke ganin cewa komai ma Allah ne. Za ka gansu suna nan ba sa yin sallah, ba sa azumi, suna yin zinace zinace, suna shan giya, da abubuwan da musulunci ya haramta za ka ga cewa su suna yi, da cewa me su yan haƙiƙa ne, suna bin haƙiƙa, kenan su ba ruwansu da shari'a. Ina fata an fahimta. To wannan shi kuma yana taɓa imani da abin da Allah ya saukar ne na littattafai. Abin da Allah maɗaukaki ya saukar na littattafai gabaki ɗaya bayani ne na ash-shara'i, shari'o'i. Su kuma suka ce yanzu suna da wasu abubuwa da suke sunan su haqa'iq. Kenan Allah maɗaukaki ya saukar da shara'i, su kuma suna da haqa'iq. Ina fatan an fahimta. To wannan aqida ce mai zaman kanta, wacce ta saba wa musulunci tun daga tushensa da kuma rassansa. Ina fata an fahimta. To haka da za mu ɗauki dukkan wasu aqidu mu riƙa sanya su akan wannan sikeli na imani, za mu ga cewa duk wata aqida da muka ɗauka muka dora, za mu ga cewa tana cin karo da wayannan asillai na imani. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyun suka kasance wato aqidar su ita ce nagartatta, saboda suna samun ta ne kai tsaye daga littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba sa dogaro zuwa ga faɗan wani ya ce kaza sai su gina aqidarsu akan haka, ko kuma wani ya ce kar ai kaza sai su gina aqidarsu akan haka. A'a, inda Ahlus sunna suke ɗauko aqidan su shine Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Yaya kuma suke fahimtar nasoshin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Suna fahimtar wannan ne da ainihin wato fahimta ta magabata na ƙwarai, as-salafus salih. Da haka ne suka zama ma'abota aqida nagartatta. Ina fata Dan uwa ya fahimci wannan takaitaccen bayani. Allah maɗaukaki muke roƙo ya datar da mu, ya dora mu akan aqida nagartatta da kuma aiki mai kyau da furici yardajje. Inda na yi daidai ina roƙon Allah ya bani lada, inda na kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.